Yadda ake editing bidiyo part 1. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV 1. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matukar muhimmanci, yadda za mu fara koyar da wato darasin bidiyo a editing na bidiyo cikin sauki da wayarka. So kafin mu ce kai daga wannan bidiyon, kar ka manta da maka wani subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. Kai tsaye sai mu wuce cikin bidiyon. So dan uwa, ana buƙatan ka mallaki wato application mai suna X Recorder. So dan uwa, ba ma son bidiyon na mai dinga tsayi ne, muna son ku fahimci komai da komai tun daga farko. So za mu dinga yin bidiyon kaɗan kaɗan, part part. So wannan shine part 1. Za mu yi bidiyo ne akan wato menene X Recorder. So za mu yi bayani ne akan sa, mu nuna muku kuma yanda aikin sa yake. So dan uwa, kamar yadda kuke gani, X Recorder, kamar yadda aka sani, application ne ko kuma in ce manhaja ne na Android, wato wayar hannu. So application ne mai matukar muhimmanci wanda idan ya kasance kana sha'awar ka buɗe YouTube channel, za ka buɗe. So idan ka buɗe, kana buƙatar wannan application don ka soma wato record da shi. Shi application ne mai matukar ma'ana, application ne mai amfani. So yanzu misali, dan uwa, ka je wato Play Store, kana shiga cikin Play Store, za ka yi searching. Kana yin searching, wato ka rubuta X Recorder, za a nuna maka wato wannan application din wanda muke wato record da shi kamar yadda kuke gani. So kana yin searching wato X Recorder kamar yadda kuke gani, so za ku ga application din. Zan ajiye kuma a kasan description link ɗinsa. So wannan application ne babba mai matukar amfani, da shine zaka dinga wato record naka dan ka je ka yi editing da sauransu har ka ɗaura a YouTube channel naka. So after ka gama yin bidiyon ka, misali dan uwa, a yanzu za mu shiga cikin application din don mu nuna muku yadda tsarin sa yake. So kana taba cikin wato application din, zai baka wato zabi ka dinga wato alamar allow permission waye da sauransu. So kana shigowa kamar yadda kake gani, zaka zo wajen alamar setting. So kana zuwa alamar setting, so sai ku dan yi hakuri, mun bude data. So kana shigowa wato alamar setting, zai baka gashi nan. A nan matakin farko, wato alamar audio setting, zaka bar shi a haka. Idan kuma kana son a mic din ya dinga ɗauka maka har da hayaniyan jama'a, sai ka ƙara wato volume din shi, gashi nan kamar yadda kake gani, microphone. So kamar yadda kake gani, idan kuma kana son ka yi bidiyon ka ba tare da ya ɗauki murya ba, za ka koma da shi wannan na farko, wato mute. Idan ka koma da shi mute ɗin nan, shine zai ɗauki video record, amma menene, ba zai ɗauki sautin muryar ka da za ka yi bayani akan bidiyon ba. So wannan shi ne. So sannan kuma za ka zo wajen alamar video setting kamar yadda kake gani. So a yanzu mun ba mu bashi alamar permission na modify ba, ba zai bude mana ba. So a haka dai zaka duba yadda tsarin application ɗin nan yake. So sannan zaka je akwai yadda zaka je ka yi hide na shi notification. So idan ka yi hide notification na shi wannan application din, a yayin da ka je yin record din, ba zai fito maka da alamar cewa kana yin record a sama ba. So wannan shine a yanda tsarin wannan application din yake. So idan dai har ka je ka gama yin a wannan video record akan a yanda ake yin amfani, a yanda zaka nuna abin da kake so ka yi video akai, sai ka je ka yi saving. So za mu yi muku bidiyo a wato bidiyo akan Video Maker. Shi kuma wani application ne wanda shi ma darasi ne na musamman da za mu kawo muku akan wato yanda ake editing din. Shi ma mataki ne za mu bi shi one by one. So wannan bidiyon ina son na muku shi a bidiyo ne mai wato mataki part part. So application kamar guda shida muke bukata mu mallaka a cikin wato wayar mu ta hannu. So wannan shine. Sannan sai application da za mu yi bidiyo akan shi na gaba shine application na uku, wato mai suna Smart Video Compressor. So shi ma za mu zo mu yi muku bidiyo a kai yadda za ka yi wato a kai gyara wato bidiyon ka bayan ka gama editing a KineMaster kenan. So misali, ko da ba KineMaster ba, za ka yi editing a wani application in ka ga dama. Idan kana da KineMaster, za ka yi editing a cikin KineMaster, sai ka zo shi wannan Smart Video Compressor, da shi ne za ka samu dama ka rage ma wannan bidiyon da ka yi editing nauyi. So idan ka rage mishi nauyi, so misali idan ka yi bidiyo yana ɗauke da MB 300 ko 400 ko fiye da haka, so idan ka zo cikin wannan Smart Video Compressor, application ne mai matukar muhimmanci yanda za ka rage ma wannan bidiyon nauyi ya koma bai wuce MB naira 30 ko MB 15 MB ba, so da sauransu. Kuma bidiyon bayan ka rage mishi wato nauyi, ba zai rage a haske ba. A haka za ka je ka sami daman kai edit, ka yi uploading a cikin wato YouTube channel naka cikin sauki. So dan uwa, sannan kuma a application na gaba da za mu yi bidiyo shi ma a kansa shine Background Eraser. So shi ma application ne mai matukar muhimmanci wanda zai kasance a yayin da mun zo yin bidiyo a kansa, shine za mu nuna muku yadda za ku ɗauki wato ku yi screenshot na wayar ku. A misali, a wannan wayar kana son ka yi screenshot, ka ɗauki wato kwanson wayan. So bayan ka yi screenshot, a nan ne za ka ɗauki wato kwanson wayan ka, ka je cikin wannan application ka cire wannan abin da yake ciki, dan idan ka zo yin bidiyo akan masa ka ɗauke shi dan ka ɗaura a jikin wannan bidiyon da ka yi record. So sannan kuma shi application na gaba shi ma da za mu yi muku bidiyo a kansa, wato shine application mai suna PixelLab.
Application mai suna PixelLab application ne mai matukar ma'ana da mahimmanci da aiki. So shi kuma amfaninsa shine, a yayin da ya kasance ka gama yin editing na bidiyon ka, ka sauke a kan wayanka, kana son ka yi uploading, kaga a wannan bidiyon da kana son ka yi uploading akan YouTube channel naka, kana buƙatan ka samu wato thumbnail. So a cikin wannan application din, a ciki ne zaka kirkire thumbnail da zai hau daidai da wannan bidiyon. Yayin da ka yi bayani akan wannan bidiyon, za ka yi kaza a cikin wannan bidiyon cikin sauƙi. So kaga mai kallo idan ya zo zai yi wato arba da wannan bidiyon, so wannan thumbnail din zai ja ra'ayin shi ya kalla wannan bidiyon. Sannan wannan thumbnail zai ja ra'ayin mutane, ka samu subscribe cikin sauƙi. Sannan kuma sai application na gaba, shine na ƙarshe wanda za mu yi bayani a kansa, shine application mai suna KineMaster. Za mu muku bidiyo ne da yanda za ka je ka ɗauko application mai suna KineMaster mare watermark, saboda application mai watermark yana ba wayansu a haushi, sannan kuma wayansu ba sa buƙatar amfani da shi saboda akwai watermark. So za mu yi muku bidiyo yanda za ka ɗauko shi application ɗin da kuma yanda za ka fara aiki da shi cikin sauƙi mare watermark. So na gode. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon nan saboda abokanai da 'yan uwa su amfana, saboda akwai mutanen mu da yawa suna sha'awar su dinga wato harkar YouTube, suna son su buɗe YouTube, amma menene, ba su san yadda za su yi editing da sauransu ba, ba su san yadda za su wato yi uploading da sauransu ba. So shine na ga ya dace na fara muku bidiyo, na fara wato darasi akan yadda za ka yi wato editing tun daga matakin farko har zuwa mataki na ƙarshe da za ka ɗaura wato bidiyon ka a cikin YouTube cikin sauƙi, har ka kai matakin da za a dinga biyan ka. So nagode, nagode. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna min like, saboda hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai-akai. Sai idan mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.